Mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi gori ba, mai kowa mai komai. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, ka yi riƙo da hannayenmu, mu sauke nauyin wannan shiri na Baba Suda.
Sarkin labari.
Ko bai shirin na yau ya ƙunsa?
Dan ina son ƙanwarsa shine nan ya kama mu ya mana duka ya yanke ni a hannu.
Ina jiran ta wata Allah zai sa rana ta fito, wata rana ta fito mu haɗu da ita nan ɗin.
Cutar ƙaruwa take a duniya, ba wai raguwa take ba.
Waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni ciki har da dausayin ma'aurata duka za ku ji su. Masu sauraro, yau fa take takuta ha.
Kuta ta Rasulallah, gashi ilahu yana kalla, mala'iku duka na shela, wanda ya zo ya yi madalla.
Ku dakace mu.
Makarantar nan da ta yi fice wajen koyarwa daga farko ko inganta yin magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe ga masu buƙata, wato Alu English Academy da ke Zoo Road, na sanar da waɗanda suka biya kuɗi cewa ranar 7 na watan gobe, November, za a yi tantancewa domin a bawa kowa ajin da ya dace da shi da ƙarfe 10 na safe a makarantar WKP da ke Zoo Road. Har yanzu ana sayan fom a kantin Sadaraki da ke kallon gidan zoo a ₦500 da kuma biyan kuɗi domin koyo daga farko ko inganta yin magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe a makarantar Alu English Academy da ke Zuro. Wata 3 ne kowane zango. Bayan aji na Asabar da Lahadi, akwai kuma aji na musamman da kuma ajin dare domin 'yan kasuwa. Muna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da tsari na koyo da koyarwa mai kyau domin magance muku matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe. Domin ƙarin bayani a kira 09092822329. A hanzarta kada a makara.
Rayuwa wata aba ce da aka ta'allakanta ta da cewa in gausa ce ta jin daɗi ko akasinta, a saboda haka mai zai sa ba za mu alfahari da kanmu ba da kuma inda muke, musamman ma mutanen da muke mu'amalantar rayuwa da su ta abokantaka, abokanan hulɗa da kuma abokanan aiki don cimma wani buri na bai ɗaya, wanda hakan yakan sa mukan samu mabambantan ra'ayi na yarda ko ƙin yarda. Duk yadda ƙalubalen rayuwa yake, yana da matuƙar kyau mu zama masu imani da Allah subhanahu wata'ala, mu kuma ƙara yarda da matsayinsa mafifici da kan saka mu a hanya madaidaiciya, ya kuma kare mu akan al'amuranmu na yau da kullum ba tare da muna saka zargi ba akan abin da ba mu da masaniyarsa, wanda hakan yakan haifar da rudani a tsakaninmu. A saboda haka yana da matuƙar muhimmanci a gare mu da mu saka kishin Najeriya a zukatanmu fiye da burinmu da kuma tunaninmu, ba don komai ba sai don ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Wannan zai taimaka matuƙa gaya don gina ƙasarmu a bar alfaharinmu domin samun zaman lafiya da haɓakar arziki ba tare da nuna bambancin yare ba ko na addini, kamar yadda muka yadda cewa ƙoƙarin 'yan mazan jiya ba zai taɓa tashi a banza ba. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga kamfanin El Samad. El Samad.
Domin ci gaban mu Kano, kuma dafawa hukumar tara.
Hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano na sanar da dukkanin al'umma, musamman masu ababen hawa da suka haɗar da kurkura, a daidaita sahu, baburan hawa, kanta, a kurkura, trailer, tanka da dukkanin ababen hawa. A yanzu haka hukumar ta soma karɓar kuɗin yin fakin na ababen hawa, wato parking permit. Wannan al'amari dai ba sabon abu ba ne, dama yana nan a cikin dokoki na hukumar tattara kuɗaɗen shiga kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya sahale. Da naka al'ummar jihar Kano masu ababen hawa, ku tabbatar cewar a duk inda kuka yi fakin na ababen hawan ku a ko ina a faɗin jihar Kano, za ku biya wani ɗan kaso na aji abin hawan ku da kuka yi. Kuma ku sani cewar hukumar tattara kuɗaɗen shiga ita ce kaɗai take da alhakin karɓar waɗannan kuɗaɗe, kuma ta baza jami'anta a lungu da saƙo na jihar Kano domin karɓar kuɗin fakin na abin hawa. Hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano na alfahari da godiya ga al'ummar jihar Kano masu albarka bisa haɗin kai da goyon baya da suke bata. Da fatan al'ummar jihar Kano za su ci gaba da bai hukumar tattara kuɗaɗen shiga haɗin kai da goyon baya a Kowane lokaci. Wannan saƙo ne daga shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano, Abdulrazak Datti Salihi.
Domin ci gaban mu Kano, ko mu dafawa hukumar tara.
Marabanmu. Za mu yaye kallabin shirin na wannan rana da karatun labarai daga bakin Aliyu Wali, Aliyu gare ka.
Kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta a Fatakwal a wannan Talatar ta bayar da umarnin dakatar da babban taron jam'iyyar PDP na ƙasa da aka shirya gudanarwa a ranar Asabar 30 ga Oktoba shekarar 2020. An dakatar da taron har sai an yanke hukuncin ƙarar da Uche Sakanda, shugaban jam'iyyar na ƙasa, ya kai. Hukumar ƙawata birane ta jihar Kano ta fara aikin dakatar da shaguna da kwantenoni da aka dasa su ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar ta ce wani yunƙuri ne na tsaftace Kano da kuma tsara ta yadda ya kamata. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce dole ne sai al'ummar unguwanni sun bayar da gudunmuwarsu ga jami'an tsaro wajen sanya idanu, sannan za a samu damar kawar da ɓata garin da suke damun al'umma. Daga sashen labarai, Aliyu Wali.
An gaida Gadanga. Da haka ne kuma za mu je ga saƙon ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya yi duba a kan wani mutum da aka yi zargi da yunƙurin kwartanci har cikin gida. Wa iyazu billahi, jakadiyar Suda Sa'adatu Ashir Adam, muna sauraron ki.
Za mu fara da saƙon Hauwa'u Haruna inda ta ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Wannan saƙon kuma cewa yake Allah ya shirya daga Sadiq Miko unguwa uku. Tofa wannan abun kunya da me yayi kama, inji Ibrahim Yahaya ɗan gora. Ka ji kunya matashi, sako daga Sa'idu Rano. O ikon Allah daga Usman Zarewa. Shi kuwa Usman Captain cewa yayi Allah i kyauta. Duniya ina zaki da mu daga Abba Frowudin. Ƙarfin hali kenan wai ɓarawo da sallama. Sako daga Nasiru Yahaya da Wanau gari. Saƙon Basira Abdullahi Shingirano cewa yake ka ji tsoron Allah. Turƙa shi duniya ta zo ƙarshe. Sako daga Mudassir Yunusa garin Babba. Za mu karkare da saƙon Maman Minal inda take cewa o Allah ya shirye ka shiga gidan matan aure kuma.
Sannu Sa'adatu sa'ar mata, gidan da ba sa'a aka ce ba sa'a. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wani mutum ya haura makabarta bayan Allah na kwance bunka musu wuta. Wa iyazu billahi, ko me yayi zafi? Shi dai wannan mutum da ya bayyana sunansa da Abdulrahman ya shaida wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi cewar wai daga babban birnin tarayya Abuja ya zo, kuma ya zo ne wajen mahaifiyarsa. Sai dai ya je makabartar ne domin neman gora. To ko a makabarta ake neman gorar? Ga dai jakadan namu da ɗan Abuja.
Gora na zo samu.
Dama a makabarta ake samun gora?
A'a.
Kuma gashi an ce wai a cikin makabartar haka kunna wuta, me za ka yi da wutar?
Yau nan kaga Allah haka yanda suka gani ɗin, haka ni yanda suka ga wutan nan ni ma haka na shiga na tarar da ita tana shi.
Shi ma dattijon da yake gadin makabartar cewa yayi yana zaune kawai sai wani matashi ya bayyana masa cewar wuta ta kama a makabartar.
Yaro ne ya haura ya kunna wuta a cikin wannan makabarta. Ni na daga nan yamma san ciyawa ba zai bari in ga yaron ba. Dan gidan hajiya wannan shi ya ga yaron sai ya wawuro shi suka yi waje tare da shi ana.
Malam Mansur shine kwamandan ƙungiyar sintiri ta Hotoro Walawai ya bayyana cewar sun tarar da matashin ne yana shan tabar wiwi.
Wannan yaro da muka kama a yanda muka ga alamarsa mun san bako ne. Ya zo ya shiga makabarta ya sa makabartar wuta. Sai ne yaran mu suka kamo shi suka kawo shi ofis. Sun same ina shaye-shaye a ciki. Ya kunna taba wiwi ina sha, to shine wutar ta tashi a gurin. Kowa ya kula da sa ido a unguwarsu, mu kula da bakon ido.
To ai dama ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina, da fatan al'umma za a riƙa kulawa. Kuma wannan labari shine jigo rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku iya turo saƙonninku a kai ta kan lambar waya 08091144995. Muna da ku. To a nan kuma wani matashi ne mai suna Yahuza, wai wanda ake yi wa laƙabi da mai kare, ɗan unguwar Kawo, niyyar ramuwar gayya ta sanya shi faɗawa cikin wani hali. Tun da fari dai wata sa'in sace ake zargin ta ɓarke a tsakaninsa da yayan budurwarsa, kuma kasancewar a faɗan bai ji da daɗi ba, sai aka zargin ya je ya gayyato wasu abokansa wanda suka je gidan surukan nasa riƙe da wata shafceciyar adda.
Domin ɗaukar fansa. Bayan kuma da suka je ɗin ne suka ci karo da 'yan ƙungiyar sintiri ta Bijilante na unguwa uku 'yan awaki, duk da dai matashin ya nuna nadamarsa.
Dan ina son ƙanwarsa shine nan ya kama mu ya mana duka ya yanke ni a hannu. Adda aka kama ni da shi na je neman sa zan rama abin da ya mana, na kira abokanai na amma su sun gudu, ni kaɗai aka kama. Amma a yi haƙuri.
Adamu Abubakar Fiya-fiya maganin ƙwari shine kwamandan ƙungiyar sintiri ta Bijilante ɗin 'yan awaki. Ya bayyana yadda suka kama wannan matashi.
Yayan yarinyan ya tsawatar masu, duk da yana ganin su gaskiya ba mutane bane kamilallu da wani yanayin shiga, sai ya raba su. A lokacin nan suka ɗan haushi da duka ma a ƙofar gidan. To kuma dai ya samu dai ya faɗa cikin gida a guje. To shine kuma sai suka dawo da abokan shi a daidai sahu da addina, suka zo wannan anguwa domin su tayar da hankalin mutane su yi mana faɗan daba. Sauran kuma suka fita suka gudu, shi kuma muka kama shi da adda a hannun shi.
Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. To daga layin 'yan bijilante ɗin sai kuma saƙonnin talla.
Sabon shirin samun rancen kuɗi na Narsal Agnes ƙarƙashin bankin CBN an bullo da shi ne don ƙarfafa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da bunƙasa harkar noma da masu shirin fara sana'o'i. Kamar yadda shirye-shiryen baya suka yi nasara na bada bashi da tallafi a lokacin barkewar annobar COVID-19. Sabon shirin samun rancen na Narsal ya tanaji samun rance na sama da naira miliyan 3 ba tare da bada kadara ba, wadda za a biya a tsawon shekaru 7. Shiga cikin shirin bada horon na kwanaki 5 tare da kamfanin Rip African Initiatives don samun sanin gudanar da sana'o'i 10, za a biya naira 10,000 kacal don samun horon kan sanin dabarun noman zamani ƙarƙashin shirinmu na Koma Noma, wato Back to Agro. Za a iya samun horo ta kai tsaye a ofishinmu mai lamba 40 Dan Marke, kusa da Stanbic IBTC Bank, daura da NNPC Depot da ke Hotoro, Kano.
Ko a kira lambobin waya kamar haka: 09126951415 ko 08083321573. Ƙudirin Reef African Initiative ne na samar maka ci gaba a harkokin kasuwancinka.
Assalamu alaikum, mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno.
Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, amma kuma mai sauƙi a wajen mu, saboda shi wannan magani yana da wahala samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana, shi yasa ka ga mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne, saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin, saboda ta tabbatar da cewar yana yi. Babban ofishin mu a nan Karmami yake, ƙaramar hukumar Gabasawa, ko kuma a gidan Abdulrahman Sarkin Aska da ke garin Yar Kanya. Ana iya samun mu a lambar waya 09039627177.
Ina 'yan mata da samari, 'yan ƙwalisa, alhaji da hajiya, hamshakin kamfanin sayar da kayan sakawa na zamani Mado Tex and Son na muku albishir ɓangaren sayar da zafafan suturu samfarin na nan gida Najeriya da sauran ƙasashen duniya, a tamfofi masu inganci da kiki bari irin su Holland, Super Holland, Julius Holland, English Work, Cote d'Ivoire, shaddodi muna sayar da gazina, Super Impreto, Ultimate, gami da sauran shaddodi kala-kala. Ga masu wankan yaduka kuwa muna da filter, Selsa, Stretch Cotton, Boil, 3D yadi da sauransu. Hamshakan mata masu caɓa ado da leshi kuwa mun yi musu tanadin zankaɗa zankaɗa irin su Swiss lace, Organza lace, Shada lace, Boil lace, abin sai wanda ya gani. Muna nan a shago mai lamba 7, lamba 8, lamba 9, lamba 10 da lamba 11 a rukunin shaguna na kan titin IBB daura da Sani Abacha Stadium da ke kasuwar kantin Kwari, ko kuma lalube mu ta shafin yanar gizo Instagram, Facebook, WhatsApp da kuma YouTube akan Mado Tex and Son. Ta WhatsApp a lalube mu akan 09129223223 ko a kira mu akan 08128223223. Muna da tsarin kaiwa abokan kasuwancin mu kayayyakin da suka siya har gida. Mado Tex and Son muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Barkanmu da dawowa.
Su kuwa wasu matasa 'yan asalin jihar Legas gurfana suka yi a kotu da tuhume-tuhume har guda biyar. Don jin yadda ta wakana a kotun, ga jakada Abubakar Sabo.
Matasan dai mazaunan jihar Legas sun haɗar da Hakim Musbawu da ɗan ƙanin Umar, sai kuma Olawale Osubbo da kuma Ole de Fati, wanda suka gurfana a kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana huɗu ƙarƙashin mai shari'a Isa Rabi Gaya da tuhuma guda biyar: haɗa kai wajen aikata laifi, sai cin amana da cuta, da kuma aikata sata, har ma da salwantar da dukiya. Kunshin tuhumar dai ya nuna cewar wani mai suna Faruk Bala ne ya tsora musu kaya samfurin shadda da atamfofi daga can jihar Legas zuwa nan jihar Kano, amma aka zargi cewa sun karkatar da buhu 101 wanda kuɗin su ya kai naira miliyan 8. Kan haka ne aka gurfanar da su, kuma bayan ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Detective Ali Abidin Murtala, ya karanta musu kunshin tuhumar, sun musa. A nan ne lauyan da suke tsaya musu suka roƙi a basu belin su, sai dai Abidin ɗin yayi suka. A nan ne kotun ta sa Laraban nan don yin nazari akan batun belin. Allah kyauta ya kuma shirya. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari, Saddi Siniya. Yanzu kuwa za mu je ga batun lafiya, wanda za mu yi duba kan lafiyar idanu, wanda wani bincike ya tabbatar da cewa hawan jinin idanu fa yana ƙara samun waje a tsakanin al'umma. Allah ka ƙare mu da lafiya. Wannan batu dai ya fito ne ta bakin Dr. Shehu Ado Ringim a wani ɓangare na taron shekara-shekara na ƙungiyar ƙwararrun masu jinyar idanu ta ƙasa wanda aka gudanar a jihar Kano bayan kwashe sama da shekaru 30 baya kanan ba. Dr. Ringim ya ce yanayin yadda ake wahalar da idanu wajen yin amfani da shi ya sanya yake kamuwa da hawan jinin, wato glaucoma.
Cutar karuwa take a duniya, ba wai raguwa take. Mutane da yawa, mutum ka je aiki ka taso, a gurin aiki waya tana hannunka, da daddare kana kallon TV, kana kallon kwamfuta, shi idan koyaushe gajiyar da shi ake. Kuma za ki duba a cikin mutum kashi 100, kashi 95 da suke amfani da irin waɗannan na'urori na kwamfuta ko wayar hannu ko wani abu, ba sa amfani da na'ura ko gilasai ko wani abu da za su rage musu raɗaɗin yanayi na haske ko wani abu da irin waɗannan abu.
Lafiya dai aka ce uwar jiki, da fatan za a kula.
Muna yin maraba da annabi ne da barka da sauka. Muna yin maraba da tasirin lumanar ma'aika. Muna yin maraba da zaɓaɓɓe mabuɗin nufinka. Muna yin maraba da wanzancen da baya iyaka. Muna yin maraba da annabi sansane ƙaddarar mu. Muna yin maraba da shi ƙaunarsa ce lahirar mu. Muna yin maraba da wanda muka yi wa kyauta da ranmu.
Da jin wannan dai kun san cewar magana ce da ta shafi lamuran ma'aiki ɗan gatan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, farin jakada. Kuma mai sauraro, a wannan rana ce dubin dubatar al'ummar musulmai suka yi cikar kwari domin fitowa Takutaha domin taya al'ummar musulmi murnar zagayowar ranar sunan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Akan kuma bikin ranar Takutaha ne jakadan Suda Aliyu Wali ya sake dawowa a karo na biyu ɗauke da rahoto.
A kowace ranar 19 ga watan Rabiul Awwal al'umma kan fito domin gudanar da bikin Takutaha da nufin nuna farin cikin su da zagayowar ranar sunan haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A lokutan baya akan fara gudanar da bikin Maulidi ne ta hanyar gudanar da zaman karatuka a majalisu daban-daban inda ake kwana ana karatu, tarihin manzon Allah da bayanai game da kyawawan halayensa. A gefe guda kuma yara kan je su hau dutsen Dala don nuna murnar su da zagayowar wannan rana. Kuma jama'a kan je gidan babban malami na Madabo domin neman samun albarka da addu'o'i. A wannan zagaye na Takutaha wasu jama'a kan yi hawan dawakai ko jakuna ko raƙuma, yayin da wasu kuma ke yin sa ƙafa. A lokacin zagayen, jama'a daga unguwanni daban-daban cikin sabbi da kyawawan tufafi kan gudanar da zagayen a cikin unguwanninsu, suna tafiya suna salati da sauran zikirori har ma da rera kasidu, kamar yadda marigayi Umar Abdulaziz Fadar Bege kafin rasuwarsa ya yi wa ranar Takutaha kasida.
Takuta rana ɗaya ce, takuta sai mai dace, takuta ta masoyi ce, wanda ilahu ya tantance. Takuta ta Rasulallah, gashi ilahu yana kalla, Madalla.
A zantawarmu da wakiliyarmu Maryam Muhammad Usman kai tsaye a lokacin da ta ziyarci harabar dutsen dalan da ake gudanar Takutahar, ta sada mu da wasu al'umma inda suka bayyana farin cikinsu.
Muna cikin farin ciki mara misaltuwa na zagayowar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Za mu je filin Takutaha.
Mu kamar sallah yake a gurin mu, muna wa Allah godiya madaukakin sarki da ya ba mu lafiya muka fito kwanmu da kwarkwatan mu, muna nuna farin cikin mu da samun biyayyen biyayyu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
To, sai mai fatan Allah ya saukar mana da albarka, alkhairi, falala, wadata, ni'ima, gafara, rahama, lafiya mai amfani, kwanciyar hankali a gare mu da zuri'armu da musulmi baki ɗaya. Aliyu Wali Baba Suda.
To an gaida Wali. Can kuwa daga yankin unguwar Kabara da Tudun Wazirci, matasan yankin ne suka gudanar da hawan dokin kara duk a wani ɓangare na bikin Takutaha. Sarakunan yankunan sun kasance ‘'yan biyu, wato Hassan da Usaini. Hassan Sha'aibu, wanda aka fi sani da Malam Yaya, shine sarkin kwaikwayo na unguwar Kabara, ya yi wa jakadan Suda Hassan Mamuda ya ƙarin haske.
Da maulidi ake yi wanda ake gabatar da shi 19 ga watan Rabiul Awwal, ranar Takutaha. Wannan ƙungiya ta mayar da maulidin zagaye, sai muka ɗauko zagaye irin na al'adunmu da suke jihar Kano, muka sa shi a cikin wannan sha'ani da muke yi na maulidi.
Injiniya Dr. Abdulkarim Bello Iguda shine gwamnan kwaikwayo na unguwar Tudun Wazirci, ya yi ƙarin bayani bayan kammala wasu naɗe-naɗe da aka gudanar a yau ɗin.
Yana kira ga al'ummata a daure, a nutsu, a haɗa kai matasa, a daina shaye-shaye, a haɗa a rufa kai asiri, a ringa sallah a kan lokaci, a bi iyaye, a ringa taimakon mara nauyi.
Barista Ibrahim Uba Abdullahi shine shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta unguwar Tudun Wuzirci. Amma fa a wasan kwaikwayo na hawan dokin karan ya yi ƙarin haske.
Muna godiya da jama'a 100% irin goyon bayan da suke ba wannan ƙungiya tamu ta yaƙi da cin hanci da rashawa, ta yadda suke miƙo mana da kalamai da kuma turo mana da saƙo da duk abin da ya faru. Mu kuma insha Allah muna bin wannan saƙon 100%.
Masha Allahu, da fatan matasa za a yi koyi da waɗannan matasa a yayin gudanar da bukukuwa irin waɗannan cikin kwanciyar hankali da lumana, ba tare da wasu tashe-tashen hankula ba. To a ɓangare guda kuwa shehin malamin nan da ke nan Kano, wato Sheikh Tijjani Aliyu Harazimi, ya aika wani muhimmin saƙo ga al'ummar musulmi a lokacin taron bikin maulidin fiyayyen halitta ɗan Amina da Abdullahi, wanda aka gudanar a daren jiya a cikin unguwar Hausawa da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale.
Kiran da zan yi ga al'umma shine lalle mu kula da sha'anin addinin musulunci. Duk wanda ya zama yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamata a ga alamar soyayya a tare da shi. Menene alamar soyayya? Yana kwatanta bin manzon Allah. Mu musulmi mu haɗa kanmu mu so juna kamar yadda shari'a take umartar mu da shi. Mu zama jiki ɗaya. Ya zama duk abin da kaga ya taɓa ɗan uwanka musulmi ka dinga ji kamar kai ya taɓa.
Da haka ne kuma za mu je ga fannin nan naku na dausayin ma'aurata, sada ku da jakadiyar Suda, Hadiza Balanti ce ɗiyar ‘'yan gurasa, malama gare ki.
Masu takaitaccen gani, idanuwa suna da labarai, zancen su yafi kowanne daɗi. Sai ki taƙaice kallonki akan mijinki shi kaɗai. Duk sanda ya shigo, ya kamata idanuwanki su yi masa magana, su ba shi labarin zuciyarki mai cike da so da ƙauna a gare shi. Idan zai fita, ki yi masa fatan alheri, idan ya dawo, a tare shi da murmushi da marabalale. A nan ne zai dinga raɗa da baki a zuci, yana cewa:
Idanuwan matata suna ja min hankali.
Zuciyata tana yin haske idan na kalle ki.
Murmushinki ya fi furannin lambu kyawun gani. Idanuwanki sun fi wata haske.
Nakan manta ɓacin rai da zarar na shigo gidanki.
Da dai sauran kalamai masu taushi da zaƙi ire-iren waɗannan. Allah ka gyara gidajen auratayyarmu. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Amin ya rabbi malama.
Allah ya sa waɗanda aka yi dan su suna ƙoƙarin baiwa furanni ruwa yadda ya kamata.
Ambassador Alhaji Nasiru Muhammad Dan Faranshi. Alhaji Sabiu Idris Kunya na farin cikin gayyatar masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam halartar Maulidi karo na 15. Manyan baki na musamman Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Khalifa Sheikh Qaribullahi Sheikh Nasir Kabara. Baki na musamman Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Comrade Aminu Abdulsalam. Malamai masu jawabi Sheikh Abdullahi Uwais Limanci, Sheikh Warshi Madabo, Sayyidi Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Jabir Al-Ansari, Sheikh Nasir Abubakar Goron Dutse, Sheikh Jamilu Alqadiri. Manyan baki mai girma dan masanin Kano, mai girma dan ruwatan Zazzau, mai girma sarkin fawar Kano, mai girma sarkin ƙofar Waika, mai girma wakilin Dallatin Kano, sha'irai Malam Magaji Yan Tandu, Malam Bashir Dan Musa, Malam Kabiru Dan Dogare, Malam Jamilu ƙofar Waika da sauran sha'irai. Za a gabatar da wannan maulidi ranar Laraba 27 ga watan Rabiul Awwal, daidai da 3 ga watan Nuwamba. Gurin maulidi ƙofar gidan Alhaji Nasiru Dan Faranshi dake ƙofar Waika, layin Kadi Musa, bayan masallacin Halifa Ishaqa Rabiu. Za a fara wannan maulidi daga bayan sallar magariba zuwa wayewar gari. Mai gabatarwa Sheikh Dallami Albadalawi.
Da kuma haka ne shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan Zazu, Muzambil Ibrahim ya kasai Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, suke matsayin jagororin shirin. Hassan Mamuda ya sada da ku ya kuma tata shirin. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa, ya Allah ka ƙare mu da lafiya, Allah ka iya mana. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana, Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.